السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai wasu kalmomi da ake amfani da su a cikin Alƙur'ani wadda watakila ɗan uwa kana cikin waɗanda suna ji, amma watakila ba lallai sun fahimci cikakken ma'anansu ba. Aka ji an ce hizbi ko juz'i ko nisfi ko sumuni ko rubu'i ko wani abu mai kama da haka. Alƙur'ani yadda malamai suka kakkasafta shi, sun ce akwai juz'i, wanda in ka ji an ce juz'i shine izu biyu. Idan aka samu izu biyu sai a ce mishi juz'i, sai ka ji an ce juzu amma, juzu tabara da sauransu. Idan aka samu izu ɗaya kuma shine zaka ji suna ce mishi hizbi, wasu ce hizbi, wasu ce izu. Duk wannan ma'anansa guda shine izu ƙwaya ɗaya rak. Idan kuma ka ji an ce nisfi, ana nufin rabin izu. Idan kuma ka ji an ce rubu'i, ana nufin 1/4 na izu. In ka kasa izu gida huɗu, to 1/4. Idan kuma ka ji an ce thumuni, shine rabin rubu'i, wato 1/8 na izu kenan. Waɗannan kana samu musamman alƙur'anan da muke amfani da su bugun ƙasar Saudiya, kana samu yawanci cewa alamar da ake ana alamu ne wa rubu'i, ba sa alama ga thumuni sai dai rubu'i. Idan ka lissafa za ga a kowane izu ɗaya akwai alamu guda huɗu ne kaɗai. Za ka samu alama ce ta rubu'i, za ka ganta alama mai kamar fulawa a cikin Alƙur'ani. Wani wurin kuma musamman in farkon sura ne, za ka ga ba a sakawa, sai dai ka ga wani ɗan wato akwati a gefe da yake nuna alaman cewa nan daidai kan izu ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu amfana. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.